الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa mahalarta wannan zauni albarka, manya-manyan malamai da suke wannan guri, tsawon farko shi saidi da saidi Malam Umar da ya gabatar mana da muhabara yanzu, da dukkan yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke wannan guri, ina yi mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan halara, ya kawo mu wannan gida don soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na so na yi wato tunatarwa, na so na yi taujihi da cewa sanda na zo akwai malami, Malam Babangida, yana bayani. To shi ban ji gaba ɗayan bayanansa ba. To amma bayan da na zauna malam ya kama. To gaskiya sai in ga kamar ba ma yin amfani da damar, ba ma amfani da damar da Allah ya sa ta harba a gabanmu. Yanzu malamin nan bayanan da ya yi a kan sha'anin ma'aiki, ya kamata a ce dukkanmu nan da muke gurin nan mun haddace bayanan da ya yi. To amma wani yanayi ya sa abin da muke gani, abin da kuma muke fahimta,
Bara ya karɓa ya ɗan yi wa matan nan magana da su suke mana surutu.
Ai lissafin wajen ne ba ku yi shi daidai ba. Ai su ba za su sa nan ba.
Assalamu alaikum. Don Allah,
can wani gu aka kai su.
Don Allah, don manzon Allah. ‘Yan uwan mata na bayan nan, iyayen mu, ƙannan mu, don Allah ku taimaka mana. Ya haƙuri. Hayaniyar ta yi yawa, malam da gaisuwa, ga masu gaisuwa kuma. Don Allah in dai an shigo ana bayani mai gida, gaisuwa ka karya kayanka. Saboda don Allah kuma idan surutun ba za a iya haƙura da shi ba. Za a faɗa ya fi ka. Wanda ake faɗa ya fi ka. In dai ba za ka iya yin shiru ba, a faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya samu abin da ake buƙata, to za ka iya tafiya. An sallame ka, abin da ka samu ya wadatar. Matan nan iyaye ne ku, don Allah.
Ga mata, mata ba nan za a je su ba gaskiya. Ba haka ake yi ba. Domin ya kamata mu san me muke yi.
In dai da gaske ne mun san cewa ba biki muka zo yi na yi a yi a tashi. In dai muna so mu samu tafiyar nan ta ruhi, to gaskiyan magana sai ka je ka nemi ma'abota sani kan wannan abu, ka tambaye su ya kamata a yi, don muna so mu fara da shi lafiya mu gama da shi lafiya. Ba a takawa Allah jallayi a kansa, ko kai masa bauta shekara 1000 kuma ya ce na kalli shekara 1000 ka bar ma kara, ba zai yi ba. Sai a take sai ka ji kamar ma baka taɓa mu'amala da shi ba. Na sha ba da kissa ya dinga cewa da matan manzan Allah ya listunna ka ahadin minan nisa'i, ku mukamin ku yafi na kowace mace a duniya. Can kuma da aka juya mana sai gashi ana asarar buhu in dallaka kunna an yubdilahu azwajan khairun min kunna, sai in bashi wanda suka fi ku, da kuma ya ce ba wanda suka fi su. Sai a tunda kuka taka mun jallayi wallahi ina da wanda suka fi ku. Don haka wancan garin da muka je, na ce da su to tunda mata kuka zuba a nan, kuma ni ba zan iya yadda ana kiran sunan nan maɗaukaki. Kwanan nan sai biye mana wata kasida, kyau malafi ya ce wasu harafai huɗu ne a zuciyarsa sun hana shi sakewa. To wannan harafai hudun su fa muka zo mu faɗa a nan, wanda suka mamaye sammai suka mamaye ƙasai, da su aka lissafa tsarin kauni gaba ɗaya. To muka zo nan Allah ya jefa wata ilhama da ɗaya daga cikin yan uwan ya ce yana so a zo. Haka na gaya musu, na ce zan shafa fatiha dai a tashi, zan yi lacca amma sai baɗi. To wataƙila nan ma abin da zai faru kenan. Sai in ce sai shekara Allah ya kai mu, matan nan ba nan za a je su, ko kuma ƙa'ida da doka da tsari taro in mun haɗu irin wannan akwai manufa. Li kulli fatan hubbun wa qasdun wa mafkharu. Akwai hubbun da ya ajiye mu a nan, akwai kasadin da ya ajiye mu a nan, akwai mafkharin da muke so mu samu. An zo ne nan ta'aziman li rasulillah. Allah ya shata shi cewa sai girma, sai ban girma, sai mukami, sai sallamawa, sai ka zama kamar turbaya a gabansa baka isa komai ba. Idan za a faɗe shi nutsuwa ake yi. Ka je Madina kai kallo mal, ka je ka ga inda sirrin halara yadda hadaratu zati take kula da makwancin manzon Allah. To duk sanda za ka yi zancen annabi, wallahi tallahi akwai rada daga fada Allah ta yi ma haka, ta kunna fitila tana jira ta ji me za ka yi, abinda za ka yi zai karbu ko ba zai karbu ba. Don haka shi sa sai a zo ana sha'anin shugaba, dole ne sai an canza tsari yanzu. Wajibi ne a san me ake yi, wanda makagin halitta saboda kiburiya'unsa mu duk halitta gaba ɗaya ba su isa ma ya kalle su ba idan kiburiya'un nan ya motsa ba. Amma kana so ima magana, to shigo nan layi. Duk wannan kiburiya'un nasa sai ya saurare ka. Na ji kana magana shugaba, kana magana Muhammadu. Kaga wannan tsarin kyauta ce ta Allah. Akwai assignment da ya kamata ka ba wa kanka. Wai ni idan an ambaci annabi ya nake ji? Idan an zo lamarin annabi ya zo gabana ya nake ji? Dole ne kai wa kanka wannan tambayar domin ka san cewa a ina kake, a wani sahun kake, a sahun mahabba ina ne inda ka tsaya, a can bayan baya kake ko ku a tsakiya kake, ko yi ƙoƙari ka dawo sahun gaba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala abin da yake so a girmama shi, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. An tambayi wani shehi Daga cikin manyan masana larabci ce dan Allah kai mana bayani me Allah yake nufi da wato azuru. Yace abin da yake nufi to baligu fi ta'zimi, ku wuce gona da iri wajen girmama shi, shine ma'ana. Ku yi iya ƙarfinku, duk ƙarfin da kuka yi Allah yake ba ku kawai ba. To baligu fi ta'zimi, ku kai matuƙa wajen girmama shi. Waɗanda suka san shi ratse masa suke yi. Ɗazun nan a gurin karatun a shafa mun faɗa, akwai wani bajimi masanin ilimin harshen larabci da ake kiransa Asma'i. Duk wanda yake ji da larabci a duniya in ya kasa Asma'i ya cire hula. Sai aka zo aka ce Allah gafarta malam, tambaya muke da ita. Me tambayar? Wani hadisi za ka yi mana fassara, manzo Allah yana cewa innahu la yuganu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra. Sai Asma'i ya ce wannan hadisi wa ya faɗe shi? Aka ce manzon Allah ne faɗa. Sai ce to idan ba shugaba ba ne, idan ba manzon Allah ba ne, zan fassara muku innahu la yuganu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi akthar min 70 marra. Yace zan fassara muku na san wannan larabcin cikin sa da bayan sa. Sai ce amma fa tunda kuka ce manzon Allah ne ya faɗa, ya ce na rantse da Allah ban san ma'anarsa ba. Gaskiya wallahi ban sani, har a gaban Allah ban san me sayyidul wujud yake nufi da innahu la yuganu ala qalbi. Yake dan kan jiyan halaka saboda tsadarsa gun ubangiji ma. Duk sakan Rabbul izzati ƙarin ninkawa yake akan ya sha'anin wannan shugaba yake. Shi yasa yake ga ido yana dasashewa, ina dasashewa. Manya-manyan rijalu waɗanda suka yi masa yabo, na sha faɗa, Shehu Yusuf Nabhani, ƙwararren mai yabon annabi, sanda i gama Ɗaibatul Garra. Ɗaibatul Garra idan kana karanta ta, in dai da ɗigon ƙauna annabi a zuciyarka, billahi lazi sai kayi hawaye. In dai kana karanta ta, sai ka ji ka shiga hali, idan ka yana zubar hawaye. To da ya gama baiti 1000 sai ya ce to ya Rasulallah, da na gama ma baiti 1000 na yabo, sai na gano ashe ni a gaban kama kamar ƙwayar zarra nake, kai kuma kafi dutsen Uhud. Sai aka ce ni ƙwayar zarran nan wai in yi bayanin ka. Yace da na gama maka yaban nan na fahimci ashe ban ce komai ba. Saboda shi lamari sai idan Allah ya nufi ka san shi magana akan manzon Allah fa akwai kalaman ma da san ma ba ma a yin su a janibin annabi, ba a yi. To da haka shi isa kaga wannan makarantar maulidin nan, waɗansu suna tsammanin kawai irin su shi sai bi wanda ya haɗa wannan taro kawai ganin damarsa ne sa a zo a yi taro, ba haka ba ne. Rabbul Izzati ne ya bashi wasu al'amudai guda uku, tutoci ne guda uku ya kafa a gaban annabi. Ya bashi sharhu sadr, ya bashi wadu'ul wuzri, ya bashi rafu'ul zikri. Tunda ya ce alam nashrah laka laka sadrak, sai ya ce wa wada'na anka wizraka, sai kuma ya ce wa rafa'ana laka zikrak. Ni ɗin nan aiki na ya Rasulullah, na cire ambatanka tunda na halicce ka, ina so duniya ta zauna lafiya, to sunanka nake so kada ai sakan ɗaya sunanka bai fito ba. Kuma haka ne ai, tunda Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Malam, dan mu ba larabawa ba ne, mu bai bayi ne. Ran da aka saukar da wannan aya, sahabbai tashi suka yi suka tafi gurin shugaba, suka gurfana, sai kaifa nusalli alayka, so muke ka gaya mana ya zami ma salati. Allah ya ce ai ma salati. Fadar Allah ta faɗi wani zancen da duk masani sai dai ija da baya. Allah ya ce ya wa annabi salati, to me ma'anar haka?
Ya ce kuma duk mala'ikan da ya halitta ine wa annabi salati. Sannan sai aka shigo da mu aka ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. To gaya mana kaifa nusalli alaika, me ma'anar salatin ka kuma ya za mu yi mashi? Sai da lujudu sai yi shiru, ya daɗe bai magana ba. Can sai yi magana, sai ya ce idan za ku yi min salati, sai ce sai ku ce Allahumma salli, sai ya kawo sigar salatin Ibrahim. To me ake nufi a nan? To kaga kaman mutane hankalinsu sai yi wani guri. Kaga muradin Allah a gurin nan gaya wa manzon Allah ya ce ka gaya musu idan za su yi ma salati, shi salatinka wannan aiki na ne, ni kaɗai na isan ma salati. Da haka tunda na ce su ma su yi salatin, idan za su yi salatin sai dai su gaya min ni kuma in maka salatin. Ko akwai wanda ya taɓa yin salati? Cewa kake ya Ubangiji, sai ce labbaika ya abdi, ya ce salli ka zo ka yi wa annabinka salati. Ya ce in na ji ka kira sunana ka haɗa ni da wannan mai babban sunan nan harafan nan guda huɗu, ya ce to kai kanka goma zan maka, duk yicin ka kira ni ka haɗa ni da shi. To don haka shi yasa jama'a a sake duba da kyau, a sake duba wannan annabin namu ya wuce ba mu da lissafin da za mu auna shi, ba mu auni, shi mutlaki ne. Duk wanda ka sani na faɗa gun a shafa ɗazu, kowa akwai kejinsa, kowa akwai ƙofofin da ga su nan a gabansa sun fi ƙofa 1000, kuma kowace a kulle take, kuma haka mutu ba za ka buɗe ko ɗaya ba. Amma shi ya ka ce inna fatahna laka fathan mubina, duk ƙofar duniya a rufe in ka zo a buɗe take. Baka taɓa zuwa ƙofa kuma a ce wai ƙofar nan a rufe take ba za ka shiga ba. Dama tun da aka yi ka a buɗe aka yi ka. Fatahu kenan. Yace inna fatahna, mun buɗe. To idan a ƙa'idar larabci ne za a faɗa abin da aka buɗe masa. Ko? Wallau anna ahlal qura amanu wattaqau, sai Allah ya ce la fatahna alaihim barakatin minas sama. Kaga barakatin shine fafa'ulun fataha din can. To amma da izo zai faɗa annabi sai ya ce inna fatahna laka, na buɗe maka. To yanzu muna jiran mu ji me ya buɗe mana. Sai Allah ya ce ai yawan su yafi ƙarfin a faɗe su. Yadda kuka ji a ni kaina a wajen aiki na ba na faɗan mafa'uli, to haka a gurin aikin da ne wa Muhammadu mafa'uli ba zai zo ba. Inda ka ce sabbi isma rabbikal a'la, sai ce allazi khalaqa. To ya halicci me? Khalaqa tana buƙatar mafa'uli. Allah ya ce ni ne na halicci, to ka halicci me? Yace to yawan su yafi ƙarfin lissafa su. Da haka sai dai a tsaya a haka. To fatuhu da aka yi wa annabi shi ma haka za a tsaya. An bu ka taba jin na faɗa muna karatun a shafa ke tun da muke karanta babu mu'jiza, ka taba jin an zo zai yi mu'jiza ya ce a dawo da yamma? Eh? A ba a dawowa, a fi akwai ne yanzu. Wani ya zo ya ce dan uwana ne ya Rasulallah, ya zo mutazar ma idansa ya kakkafe, yanzu mutuwa zai yi. Sai bin shari'a ta sai ya ɗebi ƙasa ya ce je ka jiƙa masa wannan ka baki. Ya tafi ya ce to ai ni ƙasa na ga ya ɗiba ya bani, ya ce wai je in jiƙa wa ɗan uwan na. Yana zuwa sai ya zuba ruwa ƙasar a cikin ruwan ya bashi, yana ta bashi sai in miƙe tsaye. Ya ce na warke, ban taɓa jin lafiya a duniya kamar haka ba. Yana cikin tafiya a cikin Madina sai sahabbai suka ga ya je wata rijiya ya yi tofi a ciki. Ya Rasulullah, mun ga kayi tofi a nan. Ya ce ba ruwan. Kashe gari sai ga wani ya zo ya ce ya Rasulallah, ni in na musulunta maya zan yi, ka duba larurar da take damuna, kayan maza ne yi min yawa, ma'ana marainansa sun yi girma, sun yi girma da kyar ke tafiya. Sai shugaba ya ce jiya na ajiye maka magani a rijiyar can, ka je ka ɗauka.
Ka je ka ɗebi ruwan rijiyar nan kai ka zuba a kai ka dawo, za ka ga ba komai yanzu ake. Saboda shugaba duk masifa iliminka in ka gane shi a nan, to ɗan jira a matsa gaba, sai ka ga baka ma san sunansa ba wallahi. In haka Allah yi shi. To kuma a ce kai masoyinsa ne, sai ka yi shiri, sai ka yi gumi. Ubangiji ba ruwa sai ke yi, yana cewa a sa'an yab a saka rabbuka maqamin mahmuda. In ya hau al-maqamul mahmud, sai wa'anda suka yi 100% sun ce ashe ma sunan kama ba mu taba ji ba. Saboda haka wallahi ni da gaske yan uwa, lokaci ne yanzu da abubuwa suna nan suna faruwa. Idan aka wurgo wata kalma ka suke ta afka ma zuciyarka, mutum ya halaka wallahi. Jin ta ma musiba ne. Ba wai ka ce za ka yi ko wani sharhi a kai ko na mu shagalta da yawan salati ga annabi, mu mai da rayuwar mu kusance shi da kyau don dukkan masifu su tafi, bala'ai su tafi, arziki ya zo. Muna gode wa Allah da ya haɗa mu a wannan guri ƙwarai da gaske. A ƙarshe ɗan uwa, a ƙarshe na faɗa yanzu cewa manzo Allah mutlaki ne, ba a yi masa iyaka, ba a yi masa iyaka. To kuma ya faɗa cewa ƙarshen magana kan ƙarshen komai shine ranar mutuwa. Yadda i gaya wa Nana Asma'u, na rasa yadda ake yi idan a duniya mun zo muna karatun hadisi, in mun zo gurin nan ya muke yi, ko a rediyo so nake in ji an ji in jiran da wani malami zai zo wajen wannan hadisi, amma ban taba ji ba dai har yanzu. Sahibu shari'ati ya ce da Nana Asma'u, tun da na tada sallan nan raka'a biyu, kafin in yi sallama, ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Da na tada sallan nan kina gabana, na yi sallah raka'a biyu, kina ji na na idar, to kan na idar da sallan nan, ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Mahallin maganar inda tashin hankalin yake, ma ɗin nan da ya faɗa ta farko da kuma illa a cikin ragowar zancen. A nan gararin da musiba suke, ma min shay'in lam arahu, sai ce illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Yace da ita da na tada sallan nan kan ci assalamu alaikum, min awwalil khalqi ila akhirih, duk abin da kika san Allah ya halitta, in dai ba Allah ba ne abin nan, kafin na idan da sallah sai da aka zo da shi gabana, na karanta farko da tsakiya da ƙarshen abin nan, min awwalid dunya ila akhiriha. Yace hatta aljannatu wan nar, ke har jahannama nan gurin yanzu na aka gama mun bayani. To duk musibar bayanin da za ka yi wallahi ka zubar da zantuka a baya. Sai ya ce amma akwai babban magana. Wace ce babban magana? Ya ce tambayar da za a yi muku, tambaya da za a yi muku. Ta ce wace tambaya za a yi mana? Ya ce duk wanda ya mutu ya shiga kabarinsa, mala'iku ne za su shigo ya su tashe shi. Kana tashi za su ce da kai, ma za ta kula fi hazar rajul. Kai buɗe idonka. Malam mutum ya buɗe ido, je ka san wannan? Yi bayani. Ka san shi? To ka san duk tudu da kwarin da za a shiga da faɗuwa da tashi, ka san yadda za ka yi ka tafi da guzurin wannan bayani. An ce ma za ta ƙulu fi hadar rajul, ka san wannan, yi bayani. Sai da Ludud ya ce idan da gaske nawa ne mutum, sai ka je na ce haza Muhammadun Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na. Sai akan wannan muka kare rayuwa. Sai su durƙusa mala'ikun ce nam salihan, ce toran kai daɗe dama magana kenan wallahi. Eh, ba wata magana bayan wannan. Suka ce za su gaya masu da kai da bakin ciki har abadul abidina. Ka san wannan?
Shikenan magana ta ƙare. Don haka mu san shirin da za mu yi uwa. Kwarai muna cikin zamani mai zafi, muna cikin zamani mai zafi. Ba a taɓa annabi Allah ya ce na haƙura, ba a yi. Ba a taka masa layi akan annabi ko da ilimi ko da jahilci ko da musulunci ko da kafirci. Ya ce wai na haƙura ga watan dalilin can zan kalla in yi afuwa, bai rubuta haka a kundin tsarin mulkinsa ba. Don haka lallai lokaci ne yanzu da ya kamata mu ririta imani, so annabi, mu girmama shi, ambatansa shine aikinmu. Muna roƙon Ubangiji ya ƙara tabbatar da mu, ya ƙara mana imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.